Ƙaramar hukumar Charanchi ta rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar.
Charanchi Local Government.
Do solemnly swear that.
Do solemnly swear that.
I will be faithful.
I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
Of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
And that I will preserve.
And that I will preserve.
Protect.
Protect.
And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And defend the Constitution of Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
I.
I, Aminu Hassan of Charanchi Local Government,
Do solemnly swear that.
Do solemnly swear that.
I will be faithful.
I will be faithful.
And bear true allegiance.
And bear true allegiance.
To the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as.
That as Vice Chairman for Charanchi Local Government, Ward of Safana
for Ward of Local Government Area of Katsina State.
Local Government Area of Katsina State.
I will discharge my duties.
I will discharge my duties.
And perform my functions
and perform my function honestly.
To the best of my ability.
To the best of my ability.
And faithfully in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And faithfully in accordance with the Constitution of Federal Republic of Nigeria.
And the law.
And the law.
That I will not allow my personal interest.
That I will not allow my personal interest.
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Or my official decisions.
Or my official decisions.
That I will preserve.
That I will preserve.
Protect.
Protect.
And defend the party.
And defend the party APC.
And the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Gami da kansilolin ƙaramar hukumar guda 10.
I, Abbas Hassan of
of do solemnly swear that
Hey.
I will be faithful And bear true allegiance
Kaji. And bear true allegiance
to the Federal Republic of Nigeria.
To the Federal Republic of Nigeria.
That as
That as councillor
for
for Safana
Ward of
Ward of Charanchi Local Government,
Local Government Area of Katsina State.
Local Government Area of Katsina State, I will discharge my duties And perform my functions Honestly.
I will discharge my duties. And perform my functions. Honestly. To the best of my ability.
To the best of my ability.
Faithfully.
And faithfully.
In accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
In accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
And the law.
And the law.
That I will not allow my personal interest.
That I will not allow my personal interest.
To influence my official conduct.
To influence my official conduct.
Or my official decisions.
Or my official decisions.
That I will preserve.
That I will preserve.
Protect.
Protect.
And defend the party.
And defend the party APC.
And the Constitution of the Federal Republic.
And the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
A ranar Alhamis 17 ga watan 4 shekarar 2025, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Sani Koda ya jagoranci rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Aminu Hassan Yan Albasa da kansilolin mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar. Jami'a daga ma'aikatar shari'a ta jihar Katsina, Barista Nafisatu Lawal Bagiwa, ta jagoranci karanta rantsuwar ga mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da kansilolin guda 10. A jawabin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ibrahim Sani da ya gabatar jim kaɗan bayan da aka rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da kansilolin ƙaramar hukumar, ya ce:
Ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan wuri tun daga ranar da aka rantsar da mu zuwa wannan rana da za mu shaida rantsar da waɗannan kansiloli na ƙaramar hukumar Charanchi baki ɗayansu. Ina so in ƙara tabbatar muku da cewa mu dole mu gode wa al'umma ƙaramar hukumar Charanchi baki ɗaya saboda haɗin kan da muka samu nasu ne da taimakon su ne muka kai ga wannan nasara. Wallahi muna yi muku godiya a cikin zukatanmu, maza da matan ƙaramar hukumar Charanchi.
Allah ya saka muku da alheri tare da albarka cikin rayuwa har zuwa ƙarshen ta. Jami'ai na tsaro da malumanmu na addini, godiya ta musamman gare ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Muna buƙatar addu'a da jawo hankali da shawarwari domin ganin an samu canjin da zai bambanta abin da muka baro baya na alheri yadda da kuma mu dasa har zuwa ƙarshen lokacin da wanda za su canje mu su zo su karɓa, insha Allah. Ina so in jawo hankalin waɗannan kansiloli da muke tare da su a yanzu haka. Abin da aka gaya wa mu shi ma ɗaya ne da wanda za mu faɗi a gare ku. Kuma da haɗin kai, ku sanya buƙatun al'umma ya zanto shi ne farko kafin abin da kake tsammanin ka samu. Idan kai haka, wannan shi ne zai tabbatar da kai a bisa daidai, kuma ka ƙare ka samu sauƙin hisabi ga Allah. Abinda duk wani ya rufe ƙofa don kawai ya ga menene kawai zai biya buƙatar shi kawai, ba abin da ya zo domin shi ba, hakika ya ci amanar al'umma. Muna cikin wani yanayi mai haɗari a yanzu, ba wai kawai a mukamai na siyasa ba, a dukkan mukamai waɗanda suke tafe don jagorancin al'umma a ƙasanmu. Za a ɗauki mutum aiki, jami'in tsaro ne, a'a ma'aikacin lafiya ne, a'a ma'aikacin shari'a ne, a'a ma'aikaci da dukkan wani nau'i ko ɓangare na jagorantar al'umma, har ya zama jiki, har ya zama jinin mutane cewa ka je kai masa alheri mana. Kai abin da ya sa ka ga takardunka ba su hito ba saboda ba ka je kai abin da ya dace. Amma an manta da cewa lokacin da yake so a ɗauke shi aikin, an ɗauke shi aikin ne saboda abin da za a riƙa biyan shi da kowane wata. Amma wannan ma ya zama an manta da shi, ba wannan ake yi ba. Sai an biya shi wani haƙƙi sannan zai iya gano haƙƙin wani ya ba shi kayan shi, wanda kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kullum mutum ya riƙa tunawa da ofis ɗin da aka ba shi jagoranci jama'a, wanda har ya rantsuwa da shi, ya tabbata cewa ya kamata ya sauke wannan haƙƙin ba tare da yana tsammanin dole sai wani ya ba shi wani kuɗi ba. Jikar ba ko da ya yi wannan abun ya an biya shi, wanda ya so ya haƙura don nemi zuciyar shi ce na yi ne saboda aikin da aka ɗauke ni akan shi kenan.
Rantsar da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar da kansilolin ya biyo bayan sake zaɓar gwamnatin ƙananan hukumomi a jihar Katsina, wanda shi ma shugaban ƙaramar hukumar ya sha rantsuwar kama aiki a ranar Litinin da ta gabata, 14 ga watan 4 shekarar 2025, wanda mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya jagoranci rantsar da su.
Taron rantsuwar da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar da ke cikin garin Charanchi ya samu halartar wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar, wanda suka hada da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abdulrazak Almustapha Banye, wayan ƙasa hakimin Charanchi, sarkin shanun Katsina Alhaji Abashe Abdulkadir, sarkin kurayen Katsina hakimin kuraye Alhaji Usman Darda'u, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Katsina Alhaji Yahaya Idris Asasanta, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Charanchi Alhaji Yusuf Abubakar Radda. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.